Tanadin da Musulunci ya tanada akan kisan kai. Musulunci ya raba kisan kai gida uku. Akwai kisan kai wanda ake ce ma qatalul amdi, kisa na ganganci. Akwai qatalul shibhul amdi, akwai kisa mai kama da ganganci. Akwai kisa na khata'u, kuskure. To duka waɗannan nau'i uku na kisa ɗin nan akwai tanade-tanaden da shari'a ta tanada a ciki. Idan muka ɗauki kisa na ganganci, shi ne mutum ya zo ya sami wani ya kashe shi, da kuma abin da ya kashe shi da makamin da yana iya kisa wannan makamin, kuma ya kashe shi bisa nufi na zowar ya kashe shi, yana da ƙudurin wannan kisan a gare shi, kuma ya yi amfani da makami, makamin da ya yi amfani da shi makami ne wanda da ka gan shi wanda aka yi amfani da shi yana kisa. Ya yi amfani da wani abu mai kaifi ko ya yi amfani da wani abu mai nauyi ya buga mashi shi, ko guba da makamantan haka. To shi wannan kisan akwai tanadi da aka yi masa, shi ne ake ƙisasi a cikin shi. Shi ƙisasi ne kurum, yadda ya kashe a kashe shi. To amma ma'abuta jini, ‘yan uwa, su kuma ‘yan uwan na wajen uba kenan, suna da zaɓi kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar. Cikin zaɓi, suna da zaɓi cikin abu biyu, in ma dai ƙisasi ko kuma su yafe ya biya diyya. To diyyan nan kuma shi mai kisa na ganganci ana kaurara ta. To kamin mu yi bayanin meye adadin abin da ake biya diyya, sai kisa na shibhul amdi. To shi mai kama da ganganci yana shi ba a ƙisasi cikin shi. Shibhul amdi wato mutum ya yi amfani da abu ta fuskar makami, ta fuskar ko abin ladabi. Ladabi ba yana nufin ka ga kamar malamin makaranta da makamantansu wajen ladabtarwa, sai wanda yake ma ladabi ya mutu. Ko kuma ya yi amfani da makamin da kai da ka ga wannan makamin kai ka san bai kisa, amma sai aka mutu. Ko ya yi amfani da ainihin wani abu wanda yake na bugu kamar bulala, kamar sanda wadda yake ba mai kauri ba, ko wani abu dai wanda dai shi ga al'ada ba zai iya kisa ba. To shi ana ce da shi kisa na mai kama da ganganci. To shi ba a ƙisasi cikin shi, sai dai za a biya diyya. Diyyar shi shi ma ana kaurara ta kamar diyyar mai kisa na khata'u, na ganganci. Biyu kenan. Sai na ukun, kisan kuskure. Shi kisan kuskure mahalbi ne ya nuhi abin da zai halba sai ya sami wani mutum ya kashe shi. An gane? Ba da nuhi ba, ba da sani ba. Ko wani ya tashi bacci sai ya gigi cikin bacci, sai ya gigi ya faɗa ma wani, sai wanda ya faɗa ma ya mutu. An gane? Da dai makamantan haka. To shi ana sauƙaƙa shi wajen ainihin biyan diyya. Shi ma za a biya diyya, amma diyyar shi tana da sauƙi, ba a kaurara ta. Sannan in na koma a kisa na ganganci, diyya ana aza ta ga aƙilan wanda aka kashe, ‘yan uwan shi kenan, su ke biya. Amma kisan ganganci, shi wanda ya yi kisan a dukiyarsa za a biya wannan diyya ɗin. A dukiyarsa za a biya wannan diyyar. Kisa na mai kama da ganganci ana biyan diyya, amma aƙilan wanda ya yi kisan, aƙilan shi ake aza ma wannan diyya ɗin su biya. An gane? To akwai Kamar likitoci, akwai tanade-tanaden da shari'a ta yi masu, su ma idan suka yi kisa ta fanninsu akwai tanade-tanade da bincike. Kamar direbobi su ma akwai tanade-tanade, akwai bincike da zai nuna shi direba ko ganganci ne ya yi ko ba ganganci ba ne, ko sakaki ne ya yi ko doka ya saɓa, ko kuma ma bai da shaida a zamanance, bai da shaida na kora dabba ko tuƙa mota ɗin. Ko likita shi ma akwai bincike da zai nuna shin yana da shaida na likitancin nan ko bai da ita, yana da ƙwarewa ko bai da ƙwarewa, ko a'a haka nan ya shiga ya yi fiɗa, ya yi tiyata ko ya ba da magani. To shi ma insha Allahu za mu yi ƙarin za mu yi bayani akan wannan. Kamin mu warware nawa ne diyyar da ake biya da kinginsu, insha Allahu za mu yi ƙarin bayani. Kai kuma mai tambaya, ka riƙe tambayar ka tunda lokaci ya mana halin.